Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala al-mab'uth rahmatan lil alamin. Salawatullahi wa salamuhu alaihi wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. Yan uwa masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, barkanmu da haɗuwa a cikin wannan zama na musamman wanda muka yi don tunasar da 'yan uwanmu wato akan wani wajibinmu, musamman waɗanda muke tafiya kafaɗa da kafaɗa da su cikin wannan aiki na ambaton manzon Allah salawatullahi wa salamu alaihi. Yau mun yi national meeting da duka jihohin da suke wannan ƙasa tamu a nan jihar Sokoto, kuma 'yan uwa suka haɗu akan cewa mu ƙara tunawa junanmu manufofinmu. Ana ambato, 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 to kowa da yadda yake kallon ambato, hatta waɗanda suke tare muke aikin. Wani kan kalli ambato a matsayin waɗansu mawaƙa ne suka juya akalarsu suka ce babu abin da za su yi wannan waƙa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. In ka ce haka ka yi daidai, yana daga cikin manufanmu. Wasu kan ga cewa a wasu gurub ne na matasa wayanda ba sa ji ba su gani sai manufarsu. To idan ka ɗauki manufarmu tana nufin manzon Allah ne, shi ma ka yi daidai sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka da duk mai hankali ka ga yana yin wani abu, to yana so ya isu ne zuwa manufarsa. To fatanmu ya zama abin da ke harshenmu shine a zuciyarmu. Fatanmu shine mu fuskanci Allah da aikinmu duka cikin ƙauna da muke wa Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Babu shakka Allah ya yi mana baiwa ta yabon Annabi sallallahu alaihi wasallama, kuma kowane bawa zaka ga akwai abin da Allah zai keɓance shi da shi, sai dai wani a ɗara mashi wani. To muna fata abin da Allah ya keɓance mu da shi mu ƙarar da shi gurin hidimta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu shakka Alƙur'ani ya yabi mawaƙa a wani guri kuma ya zarge su, ko in ce ya fara da zargin ma kafin ya yaba. Allah yana faɗi cikin suratul Shu'ara: wash-shu'ara yattabi'uhum al-ghawun alam tara annahum fi kulli wadin yahimun wa annahum yaquluna ma la yaf'alun. Su mawaƙa ba mai dakata su sai ruɗaɗɗun mutane. Mawaƙa, alam tara annahum fi kulli wadin yahimun, baka ganin su a cikin kowane irin fili suna gaggabniya. Yau ka ji mutum a nan, gobe ya koma nan, yau ya bi wannan ɗan siyasan, gobe ya zage shi, jibi ka ji shi yana ina son ki, ba zan iya bacci ba sai na ga tunanin irin dai gashi nan. Wa annahum yaquluna ma la yaf'alun, Allah ya suna faɗin abin da ba su aikatawa ne. Wayannan mawaƙa kenan generally. Amma da Allah ya tashi sai istisna, wato ya keɓance waɗansu mawaƙa daban, ya ce illal ladhina amanu wa amilus salihati, sai waɗanda suka yi imani suka yi aiki nagari, aiki nagari. Wa zakarullaha kathiran, suka ambaci Allah da yawa, wa tasaru min ba'di ma zalimu. Wayannan ayoyi sanda suka sauka, akwai daga cikin sahabban Annabi waɗanda mawaƙa ne, kamar Hassan ibn Thabit, kamar Ka'ab, kamar Abdullah ibn Rawaha. Sun samu sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam cewa ya Rasulullah, ga abin da Allah ya ce akan waƙa wanda ya fi mu sanin abin da muke ciki, ba za mu dogara da wannan mu daina waƙa ba. Wato sun karanta ayoyi uku na farko kenan. Annabi alaihi salam sai ya ce ku karanta ayoyin gaba, shine illal ladina amanu wa amilus salihati wa dhakarullaha kathiran wa intasaru min ba'di ma zulimu wa sayalamu alladhina zalamu ayya min qalbin yanqalibun, ayya munqalibin yanqalibun. Suna karanta wayannan, Annabi sai ce to ai ko ake nufi. To ta iya Sha'iran na ambato wannan ayoyi suka kalla, sai ga cewa to ya zami mu shirya wata manufa a ƙasan wannan abu, ƙasan wayannan ayoyi. Illal ladhina amanu, to me take nufi? Da haka da wannan sai suka cire manufarsu ta farko, Ambato Foundation. Manufar farko shine a wannan mu'assasa dasa ingantacciyar aƙidar musulunci a cikin zukatan dukkan mambobinmu, su kuma su ɗauki saƙon zuwa inda dukka wato manufar bata je ba su kai ta. Shine manufar farko. Illal ladhina amanu, ma imani da kowane irin ma'anarsa. In ka kalle shi a matsayin an tu'minu billahi wa rasulihi wa mala'ikatihi wa kutubihi wa rasulihi afwan wal yawmil akhir wa tu'minu bil qadri khairihi wa sharrihi, haka muke nufi. In ka ɗauki shi a matsayin sallama wa Allah akan dukkan abin da ya shirya na rayuwa, haka muke nufi. In ka ɗauki imanin a matsayin an ta'budullaha ka annaka tarahu muqamin isan kenan ko, wa in lam takun tarahu fa innahu yaraka, shi ma haka muke nufi. Imani dai shine sallama wa Allah akan abin da bawa ya gaza. Bawa da abin da ya iya da abin da ya kasa duka ya ɗauka daga Allah ne. Idan ko bawa ya ji akasin haka, to lallai imaninsa ya samu rauni kenan. Manufar ambato a wannan aya take. Manufar ambato na cikin wato wayar da kan mutane a cikin ƙauna ta gaskiya ga Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Wato an shiga babin dai har yanzu muna cikin babin imani. Illal ladhina amanu, cewa soyayyar Annabi alaihi salam ita ce imani. Da me muka dogara? La tadkhulu jannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tuhabbu. Annabi alaihi salam ya ce ba za ku taɓa shiga aljanna ba sai kun yi imani, ba za ku yi imani ba kuma sai kun yi soyayya. In ka ce son juna, to babu wani so dai da yake son manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shi sa lokacin ɗaya daga cikin manyan sahabban shi, Sayyidina Umar bin Khattab kenan ko, ya ce ya Rasulullahi ina son ka, raina kurum na fi so fiye da kai. Annabi alaihi salam ya ce mishi la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi allati kanat bayna jambayhi. Ay ɗayan ku ba zai taɓa zama mai imani ba sai na zamo ni ne ya fi so fiye da ransa da ke tsakanin ƙirjinsa guda biyu. Sayyidina Umar ya ce wallahi la anta al'ana ahabba ilayya ya Rasulullah min nafsi allati kanat bayna jambayya. Na rantse da Allah ma'aikin Allah, yanzu kai na fi so fiye da raina da ke tsakanin kirjina guda biyu. Annabi ya ce al'ana ya Umar, yanzu ne imani ya tabbata. Ko mu kalli hadisin Anasu da ya ce manzon Allah ya ce la yu'minu ahadukum hatta akun ahabba ilaihi min waladihi wa walidihi wa nafsihi wa nas ajma'i. Ɗayan ku ba zai zama mai imani ba sai na zama ni ya fi so fiye da ɗansa da babansa da kan kansa da mutane baki ɗaya. Sai ka ji cewa ka fi son Sayyidina Rasulullahi fiye da dukkan abin da ba shi ba, lokacin da imani ya tabbata. Ko kuma mu jawo kanmu gaba ɗaya mu koma suratul Tauba aya ta 24, inda Allah sai dai ba mu manya-manyan abubuwa guda takwas, ya ce kuma sai mun so annabi fiye da su sannan imanin ya tabbata. Allah subhanahu ta'ala ya nuna mana iyaye, ya nuna mana ‘ya'ya, ya nuna mana maza na aure in mu mata ne, in kuma maza ne matanmu na aure. Allah ta'ala ya gaya mana ‘yan uwanmu da dangoginmu na ɓangaren uwa da uba, ya nuna mana hanyar da muke bi mu ne samu kuɗi. Allah ta'ala nuna kuɗin da muka tara muka ajiye, ya nuna mana gari ko ƙasa ko unguwanmu, duk yana cikin masakin tardonaha ko gidanmu na zama. Yace ahabba ilaykum min Allah wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'ti Allah bi amrihi wallahu la yahdi al-qawmal fasiqin. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abinda za mu ɗauki mafhum na nassin shine, shin Iyayen kuke so fiye da manzon Allah? Allah ya ce ku jira ni. Shin ƴaƴan kuke so fiye da annabi? Shi ma ku jira ni. Shin mata kuke so fiye da annabi? Ku jira ni. Shin mazan ku na aure kuke so fiye da manzon Allah? Ku jira ni. Shin ƴan uwanku ko dangoginku kuke so fiye da annabi? Allah ya ce ku jira ni. Shin dukiyar da kuka tara kuke tsoron kar ta lalace kuke so fiye da annabi? Allah ya ce mu jira. Shin hanyar da kuke bi ku samu dukiya, aiki ko kasuwa kuke so fiye da annabi? Allah ya ce a jira shi. Gidan zamani ko unguwa ko ƙasa ko gari kuke so fiye da annabi? Allah ya ce a jira shi. Fatarabbasu ɗin nan hatta ya ati Allahu bi amri, har Allah ya zo al'amarinsa. Shi Allah baya shirya dukkan mutumin da yake fasiki. Kai ka san jiran da yake amar ba jiran daɗi ba ne. Dole sai ka so, sai mun so, sai ta so, sai ya so, sai mun cewa annabi alaihi salam yana sama da komai a cikin rayuwarmu da ayyukanmu, sannan muka tabbata masu imani. Da haka wannan manufa wato ta ambaton annabi sallallahu alaihi wasallama shi sa ta tsayu a cikin wannan babi na imani. Na uku shine kira zuwa haɗin kan al'ummar musulmi baki ɗaya, tare da ƙarfafa zumunci da ƙaunar juna. Wallahi wannan ma na cikin imani ya karmakalla, yana ciki. Wa atasmu bi hablillahi jami'an wa la tafarraqu, Allah ne ya kira mu haɗu a igiyar Allah baki ɗaya kada mu rarraba. Wani abu da zai baka tsoro shine ko kalma ce kafirai suka yi, Allah ce yake mu bar gurin. La taqulu ra'ina wa qulu unzurna wasma'u. Amma a irin magana ta haɗin kai, Allah sai ya ce waɗanda suka kafirce mushi, shashin su masoya sashi ne. Waɗanda suka kafirce kuma yana cewa an sun yi kada ni, amma ana sai ce mi irin nasu. In ba ku yi irin nasu ba, wato in ba ku so juna ba, to fitina za ta baibaye ko ina a doron ƙasa da ɓarna mai girma. Halin da ake ciki kenan. In kana so kasancewa fitina za ta baibaye ko ina, ka tsaya kallon musulmi ya kansu yana haɗa ko ya rabu. Sanda musulmi suka haɗa kai, to Allah zai sauke kowane irin alkhairi a doron ƙasa, zai sauke jin ƙai, zai sauke falala, zai sauke rahama, zai sauke yarda, zai sauke ni'imominsa. Amma daga ran da kaga musulmi sun rabu, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah ya kiyashe mu. Halin da muke ciki kenan a yanzu. Allah ta'ala ya ƙara kiran mu, kar ku zama kamar wanda suka rarraba. Fatafshalu wa tadhhabu rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Za ku watse, ƙamshin ku zai bar ku, wato kwarjinin ku zai tsiyaye. Allah ya san dole wato wasu sai sun rabu, to sai ya ce waɗanda suka yadda a haɗu su yi haƙuri, su jure. Akwai zafi, kana kiran mutane zuwa wahada kuma suna fanɗarewa, a ci gaba da haƙuri in ji Allah. Shi Allah yana ɓangaren waɗanda suka yi haƙuri. Da haka haɗin kai babu abin da muke buƙatuwa zuwa gare shi a yanzu fiye da haɗin kai. Kuma in muka duba sai muga cewa ko da fa mun rabu a wato fahimta, ba za mu taɓa rabuwa a manufa da aƙida ba. Manufar mu ɗaya ce, shine mu bauta wa Allah ala nurin min Allah, a bisa yadda manzon Allah ya zo mana da addinin. Shi ne kurum. Dukkaninmu manufar ɗaya ce, aqidan mu ɗaya, la ilaha illallah ne Muhammadur Rasulullah. Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Wannan shine manufar mu kurum, ba rabuwa muka yi ba. Idan muka tsaya kuma ƙara kallon hadithin Nu'man ibn Bashir da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake siffanta yadda muminai masoyan manzala ya suke, ko sai kaga cewa ko da an rabin ashe a haɗa ake. Annabi alaihi salam ya ce yadda masoyana suke, maful mu'minin fi tawaddihim wa tarahimihim, yadda misalin sufar muminai yake gurin ƙaunar junansu da tausayawa juna, sai ya ce kamar fal jasadin wahidin, kamar jiki ne guda ɗaya.
Idha ishtaka minhu udhun tada'a lahu sa'irul jasdi bis-sahr wal humma. Sanda duk wata gaba ta yi ciwo sai kaga dukkan jikin ya ɗauka. Sayyidina Rasulullahi, ka ji wani irin jawami'ul kalim. Sanda duk wata gaba ta yi ciwo to dukkan jiki sai ya ɗauka. Mu kalli jiki, akwai ido aikinsa gani, akwai kunne aikinsa ji, akwai hanci aikinsa shaƙa da bambancewa, akwai baki aikinsa magana ko cin abinci, akwai hannu karɓa da bayarwa, akwai ƙafa da ake tafiya ko a zauna ko a tashi a kanta. Kowanne aikinsa yake. Ba za ka taɓa ji idanka ya ce da kunne kullum ni nake kalla, ya kamata kai ma ka gani ni kuma in ji. Ko hanci ya ce da baki kullum kai ake cin abinci da kai a yi magana, ya kamata yau ka zo ka shaƙa ni kuma in dinga ci ina jin abin da kake ji. Ko ƙafa ta ce wa hannu kullum a kaina ake tafiya, ya kamata yau ka zo a tafi a kanka ni kuma in karɓa in bayar. Ba zai yi ba. Kowa aikinsa yake gwargwadon abin da Allah ya kaddara mashi. Amma ba za ka gane idan ka ɗan uwan ƙafarka ba ne sai ran da kai tuntuɓe, ko idan ka ɗan uwan bakinka ba ne sai ran da haƙorinka na ciwo, ko idan ka da kunnenka haɗe suke sai ran da kunnenka na ciwo. Ranar ba za ka yi bacci ba. Ashe a haɗe suke. Idan zazzaɓi ya kama ka dukkan jikin yake ɗauka. In wata gaba na ciwo duk jikin ne yake ciwo. To haka ya kamata musulmi su zama. Taɓewa na nan sanda musulmai suka ga wasu musulman a cikin matsala suka ja kansu. Taɓewa na nan sanda musulmi ke ƙirƙirar wa wani musulmi ɗan uwansa musiba. Taɓewa na nan sanda kaga matsala ta shiga barayin da ba naka ba kuma kake farin ciki kana murna kana celebration. Matsala na nan da taɓewa sanda musulmai suke ganin a su ba ƴan uwan juna ba ne, wayyad billah. Da haka wannan mu'assasa kullum kira take akan mu haɗa kai. Duk abin da wani mu zai mana wallahi za mu iya haƙuri alfarmar sayyidina Rasulullahi. Matuƙar wannan abin ba zai kai zuwa ga cutar da imani ko mutuncinmu ko addininmu ko hankalinmu ko lafiyarmu ba. So ko menene za mu iya juriya insha Allah, kuma Allah zai taimake mu akai. Allah zai taimake mu akai. Da haka ƴan uwana masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, kada mu manta wato muna faɗin manufofinmu na wannan mu'assasa ta ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama ne, kuma wanda ya amsa sunan ɗan wannan mu'assasa lalle ya same mu a yadda muke mu bata fita ne. Abu na huɗu shine taimakawa raunana daga cikin al'umma, musamman marayu. Wannan gaba tana da muhimmanci. Wato da dai muka ga bayan imanin me ya biyo baya shine wa amilus salihat a cikin wannan ayoyi. Kenan kasancewa mu mawaƙan Annabi ba zai wadatar ba har sai mun yi aiki irin na manzan Allah. Amilus salihat ɗin nan, ko da sallah ta shiga da azumi da zakka da aikin hajji, duk amalus salih ne, dukansu. Amma kuma sai muka ji sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yana faɗin bu'ithtu li utammima makarimal akhlaq. Aiko ne akai dan in cika kyawawan halaye. Kyawawan halaye yaya suke? Sai muka ga wasu hadisai guda biyu wanda ina yawan faɗin su abin tsoro. Na farkon su, wata ta azumci rana ta sallaci dare. To duk wani gaba da ya kamata a yi sallah tana yi, duk wani gaba da ya kamata a yi azumi tana yi, amma tana cutar da maƙotanta da harshenta. Kai tsaye manzo Allah ya ce yar wuta ce. Kai tsaye wannan sallar da azumin ba su amfana mata komai ba saboda ta rasa kyakkyawar ɗabi'a. Sai kuma ga wata baƙin sakat kalban karuwa ta bawa kare ruwa, dan wannan ta shiga aljanna. Wannan ba zai nuna maka addinu al-mu'amala ba. Mu'amala ita ce addini. Kullum an tambaye mu me yasa Allah ya halicce mu, da yawan mu masu ilimin ciki za su ce wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Gaske ne, wallahi gaske ne. Amma ka tsallake aya ɗaya a farko akarmakallah, ya za ka yi da inni ja'ilun fil ardi khalifa? Rashin wannan aya ta farko yasa za ka ga muna sallah a cikin masallacin Kano, misali zan ba da, Wasu zo suna wulla mana bam, suna harbin mu, kuma suna kabbara, wato ga musulmi na kashe kafiri. Kai fa sallah kake, shi kuma kisa yake, amma kuma yana kabbara cewa shi ya zo, saboda ya manta wancan jinƙan da aka halicce shi don shi. Da haka ƴan uwa, dole sai mun dawo daga baya mun ƙara kallon wayannan ayoyin da kyau. Dole sai mun yi tunanin ya za mu sanya farin ciki a cikin zukatan raunananmu, musamman waɗanda muka ce marayu, ko duk da masu raunin suna da yawa a zamanin nan, rauni ya bayyana ta ko'ina. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, rauni ya bayyana ta ko'ina. Wani zaka ga da ka san shi mai rufin asiri ne, amma wahalan da yake ciki, wallahi wani almajirin da ke bara akan titi ya fi shi. Bara shekaran da ya wuce da azumi wani abu ya faru, muna haɗa irin donation yadda za mu samar da wani abu mai ɗan kauri mu raba wa raunanan mu. Sai wani ɗan uwa yake ba da shawara, ya ce ya fa kamata a bincika a cikin waɗanda mun san su da rufin asiri fa yanzu akwai wanda ba wannan maganar ake ba. Ya ba da misali ce ya ɗauki wasu abokansa guda biyu, ya gan su a hanya, ina za ku je? Suka ce Jakara. Jakara unguwa ce ta shahara da yin gurasa da sai da fulawa da sauransu. Suka ce za mu je siyan fulawa ne. Ice ya ɗauke su a mota ya sa su, dukkaninsu suna juya manyan kuɗaɗe, suna da manyan gidaje, suna da 'ya'ya da mata. Sai suka gangara suna zuwa inda za su sayi fulawan, ya tsaya waya, mota yana waya, sai ya ga har sun shiga sauka sun dawo. Shi ya ɗauka irin buhu-buhu za su siya, sai ya gansu da fulawa ba tafi gwangwani biyu uku ba. Sai ce ya na ga wannan haka? Ce ai abin da za mu saya kenan. To wani sample za a ce a wallahi kaga wannan fulawa alaji, kullum in aka azumi muka sha ruwa, to wannan fulawa waina ita za a soya duk gidajenmu, ita za a ci. Ba mu da wani abu da za mu iya kyakkyawan buɗe baki da shi balle sahur. Ita ce buɗe bakin mu sahur, sai kuma gobe. Alhaji wane, me ya faru? Ce gobara Sabon Gari, tun da aka yi gobara komai namu ya ƙone, kuma kuɗaɗen da kai tun an ce za a ba da gudunmuwa ₦7,000 aka bani. Wanda ya ƙona dukiyarsa ta ƙone saboda miliyan 50 ko 60. So irin wayannan akwai suna nan masoya manzo Allah, mu duba su wane ne kusa da mu dan Allah. Ba mu ce a bincike ba, amma dole akwai wanda rauninsa ya bayyana. In ka bincika kuma dan ka taimaka shi ma ba kai laifi ba. Amma lalle mu yi ƙoƙari. Marayu, babu wani mutum da jikan maraya har sai Allah ya jikan shi. Babu. Allah subhanahu ta'ala yakan dubi al'umman da suke jinkan marayunsu. Mu yi ƙoƙari mu sanya farin ciki a zukatansu, musamman wannan lokaci da azumi ya gabato. Masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, soyayyar Annabi tana tabbata ne da irin wayannan ayyuka. Soyayyar Annabi tana tabbata ne da irin wayannan ayyuka. Allah ya yarda su Annabi sallallahu alaihi wasallama. Da aka ƴan uwa na ambaton Annabi, ga manufofinmu kuma ga abubuwan da muke so mu yi, Allah ta'ala ya sanya mana yardarsa. A cikin manufofi akwai koyar da ingantaccen ilimin addinin musulunci da na zamani, ko wato tallafawa members ta hanyar wani hanya za su bi, ko da shawara ko da ɗaukan nauyi ko da rage raɗaɗi, yadda za a samu ilimi gwargwadon abin da Allah ya yi za ka samu na addini da kuma zamani. Abu na ƙarshe, me muke so mu isa zuwa gare shi, tunda an samu amal salih ɗin, ko idan ladina amanu wa amilus salihati, an samu amanu, an sami aiki na gari, an samu imani, an samu aiki na gari. To a hakan ne sai a isa zuwa inda muke buƙata a zo, a haifar da wasu masu ambaton manzan Allah a doron ƙasa wanda babu komai a rayuwarsu sai manzan Allah.
A samu wasu da suna faɗin annabi daga zukatansu ba da kowane irin manufa ba, ba su sa rai ka ba su wani abu kafin su yi maka, ba su sa rai ka ba su wani abu sanda suke maka, ba su sa rai ka ba su wani abu bayan sun gama maka. Hakan ba zai su ba har sai sun wadatu da imani, sun wadatu da aiki nagari. Ko in ce sai mun wadatu da imani, mun wadatu da aiki nagari. In wani abu ya same ka na alkhairi a halin da kake gabatar da lamarin manzon Allah, fa ni'ima. In bai zo ba za ka ji haushi ba. In wani abu ya zo maka kafin ko yayin ko bayan, duk ba wani sassauci, ba wani canji a rayuwarka. Hakan ba za a isu zuwa gare shi ba sai an samu imani kuma an samu amal salih. Ilaihi yas'ad kalmar tayyib wal amal salih yarfa'uhu. Wannan duk yaban da muke wa Annabi sallallahu alaihi wasallam kalmar tayyib ne, amma me zai sa abin ya je inda manzon Allah yake shine aiki na gari, masoya manzon Allah. Wato sai an samu mutanen da zuciyarsu ba komai a ciki sai Allah, ayyukansu ba komai a ciki sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To su ne ya su iya faɗin kalma ta kuma iya ratsa kowane ƙirji, ta shiga kowace irin zuciya, ta haifar da ɗaya mai ido a gaba a cikin ambaton Annabi sallallahu alaihi wasallama. Shine ambato ɗin. Ko mun ga Allah subhanahu ta'ala dukan wani kyakkyawan aiki yakan kira shi da ambato. Yawa shi kansa Qur'ani Allah na cewa inna nahnu nazzalna dhikra wa inna lahu lahafizun. Mu muka saukar da wannan ambato kuma mu ne za mu kare shi. Qur'ani ambato ne, dhikru ne, ko hatta sallah da muke yi muka ji Allah yana idza nudiya lis-salati min yawmil jum'ati fas'au ila dhikrillahi. Ita ma ashe dhikru ce, dhikru ce. A'a, shakundum din kukurba marar tafka, shamaki a fadar Allah, mai isa da isarwa, wanda babu wani abu kusa da mukaminsa sai shi kadai, wanda Allah yake zance da harshensa. Wane ne wanda in ka bi shi Allah ka bi sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam? Sai baka ji Allah yana wa iyyakadu alladhina kafaru la yadhliqunaka bi absarihim lamma sami'u dhikra wa yaquluna innahu wa ma huwa illa dhikrun lil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi. Ashe shi ma dhikru ne. Na to kaga sai ka koma manufar ambato kenan gaba ɗaya tana cikin wa zakarullaha kafiran ɗin, sai ambaci Allah da yawa. In ka zo kana sallah ambaton Allah kake, in kana karanta Qur'ani ambaton Allah kake, in kana yaban manzon Allah ambaton Allah kake, in kana wazifanka, zikirin juma'anka, laziminka na safe ko na yamma, azkaris sabah ɗinka wal masa, duk ambaton Allah kake. Shine wa zakarullaha kafiran ɗin da yawa. Wani ya tambaye ni rannan akramakallahu ne masa wato da fadika, ya ce wai me ake yan ambato? Nace shiru da zikiri, shikenan abin da muka iya wallahi. In ka ji an ce an yi zagi ba mu ba ne, in ka ji an yi gugar zana ba mu ba ne, in ka ji an yi harbin iska ba mu ba ne, in ka ji an yi ba ni na iya ba mu ba ne. Mu abu biyu muka iya, shine mu ambaci Allah mi shiru kuro. Wannan shine ake ambato. Allah ta'ala ya yafe wa kurakuranmu, Allah ta'ala ya shiga cikin lamarinmu. Yan uwa, da ya ƙarshe ina kira mu mai da al'amuranmu zuwa ga Allah, mu nemi taimakon Allah cikin dukkan abin da ya bayyana da wanda ya buya. Babu shakka kowa na sane da abin da ake kira mawuyacin hali, amma matuƙar ba mu gyara ba, wallahi ba a fara ba. Tun da muka tashi muka buɗe ido muka fara jin sauti, muke jin kuka ake. Wai ba zaman da ya zo a gode wa Allah ne? Wani yaushe ne zamanin godiya zai zo? Haba masoya annabi, haba masoya annabi, ina malamanmu, ina abin da kuya mana? Wala in shakartum la azidannakum. Allah yana an kun gode za mu ƙara. Shukuru ake magana. Shukurun nan shine yin aiki da gabbai. Na samu ₦1,000, Na cire ₦100 in kyautata wa wani maƙocina, ko in taimaki wani maraya ko wani malamin addini ko wani almajiri, shi zai nuna gode Allah. Shukuru na nufin na sami wani abun duniya, lallai in ji a raina da rabon iyayena a ciki, in cire wani abu in sanya iyayena farin ciki. A'a, ladanin masallaci kaza, limamin, duk yana cikin shukuru akramakallah. Bai cikin a rigata ban san adadinta ba, baban na da mota kaza, gidaje kaza, duk wannan wani alfahari ne akramakallah. Yaushe ne za mu yi hankali? Yaushe za mu gane ina muke so mu je? Yaushe ne za mu san cewa ba duk abin da muka tara wai a duniya za mu bar shi? Yaushe ne za mu yi kulafucin abubuwan da Allah ya tana da mana ranar gobe kiyama? Fa'ida tadhhabun. Masoya Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, babu shakka lokaci yayi da ya kamata mu farka, mu gane babu mafita a hannun wani manzon Allah ko kaɗan. Kullum wannan kulukulufi ta za a yi ta yi. Yau muna sa rai wane ya fi, in ya zo mu ga ashe bai fi ba, gobe ba mu sake cewa wane zai fi, shi ma in ya zo a ga bai fi ba. A'a, mu gane ba mai iya fa sai manzon Allah, shi kaɗai ne yake da mafita, kuma ya riga ya bamu, ya riga ya bamu. Wannan tsada rayuwa ko tsadar abinci shi fi damun mutane, amma komai ma tsadar sa ake. Tuntuni Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya riga ya gama mana aiki, sai dai in mun ga dama mu koma mu fuskanta malamai, me Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce game da kaza, suna ba mu hukunci mu aikata, ba mu ji mu cure ba. Allah ta'ala ya ba mu dacewa. Ni ne naku masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallama, ƙaramin bawa daga cikin bayin Allah. Ma'assalamu ala barakatullah.